من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Gaskiya ne. Wa kana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna 11 ga watan Ramadan, kuma mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i, kuma mun san abin da suran yake karantarwa. Ana kiran suran wato Suratul Isra saboda tafiya daga Makka zuwa Masjidil Aqsa, zuwa masallacin Qudus. Sannan kuma ana kiran suran wato samma Suratul Bani Isra'ila. Duka dai mun san abin da suran ke karantarwa. To yanzu za mu tashi akan aya wa qadaina ko? A wa qadaina ila bani Isra'ila.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
Kamata yayi mu ji tarihi ina ne tushen Bani Isra'ila tun daga farkon duniya, yaya aka samu Bani Isra'ila. Amma bashin da za ku bi ni a waɗansu karatu don ba zai yiwu mu tsaya a waje ɗaya ba, shine mutuwan Annabi Nuhu, kuma tsakanin shekarunsa da Annabi Adamu, tattaunawa da malamai suka yi na debate da suka yi, manya-manyan malamai wanda ake kira wato ƙuddama, malaman duniya wanda littattafansu ne duk wani malami ko a ina ya yi karatu, ko Jami'atul Askar Azhar, ko Jami'an Madina, ko jami'o'i dai da muke da su wanda suke cikin duniya, in dai fannin addini ne, to ba zai gama karatu ba, dole sai ya yi amfani da littattafansu. Kamar misali Imamu Zahabi, wannan littattafansu ɗaliban ilimi ko wanda zai yi doktor ko profeso ne ma zai yi na karatu, dole zai yi amfani da littattafansu. Kamar su Ibnu Kasir, shi ma yana daga cikin wanda ko da ba ƙuddama ba ne, yana daga cikin wanda yana da kyau malami, cikan malami ya haɗa ya yi amfani da littafin. Sa'an nan da sauran littattafai na tarihi da su littattafan tarihi na su Ibnu Hisham, dole yana da kyau ɗalibai ku karanta shi, zai yi muku amfani. Da shauran hadisai da za su biyo baya, ƙura'ani kam daman dole ne mu yi amfani da shi, kafin nan kuma mu haɗa fasara da hadisai kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta. To su Bani Isra'ilan nan yana da kyau na baku tarihi ko? Amma yanzu abin da za ku bi ni bashi, wane ne ya gina ɗakin wato Baitul Qudus, masallacin Qudus ko wane ne ya gina? Tattaunawa da malamai suka yi na duniya, wasu sun ce Annabi Adamu ne, wasu ka ce a'a ba Annabi Adamu ba ne, Annabi Nuhu ne. Wasu ka ce a'a ba Annabi Nuhu ba ne, ɗan shi Sam, baban Larabawan nan, Shine wanda ya gina wato Kudus. Wasu suka ce a'a, ba shi ba ne. Wasu suka ce wanda ya gina Kudus wato shine Annabi Ibrahim. Wasu kuma suka ce a'a, ba shi ba ne, Annabi Yaqub, Yaqub haka, Yaqub haka suka ce shine ya gina. Wasu suka ce a'a, ba Annabi Yaquba ba ne, Annabi wato Sulaimana ɗan Dauda shine ya gina. Wasu suka ce a'a, ba shi ba ne, Annabi Sulaimana ɗan Dauda, a'a, ɗan shi ne. Wasu kuma suka ce ma a'a, in dai ana maganan Kudus a lokacin da super power ya zama musulmai ne na duniya, domin shi Kudus ɗin nan an yi passing passing da ita, ma'ana saboda Allah ya ce na yi alkawari zan tsare ɗakin Ka'aba, amma Kudus zan bar muku a hannunku, ko mutanen sarakunan duniya za mu bar muku. To lokacin sai ya zama wato ana passing passing, lokacin ana yaƙe-yaƙe. Idan an yi yaƙi, wanda ya ƙwace garin sai ya zama shine da Kudus ɗin. Amalikawa sun yaƙa, sun zama yana wajen. To ba tarihin yaƙe-yaƙen ba, ni ina son gaya muku main point: waye gina ɗakin Ka'aba, a waye gina wato Kudus, Baitul Muqaddisi? To yanzu kan yawaita maganganu da yawa, domin duk waɗannan malamai sun yi bayani, amma main point ɗina waye gina shine zance mafi inganci. Wato suka ce Annabi Ibrahim shi ya gina ɗakin wato masallacin Kudus bayan ya gina wato ɗakin Ka'aba da shekara 40, shi ya gina wato Kudus, Annabi Ibrahim. Amma Annabi Sulaimana jaddadawa ne ya yi, kamar a yi renovating ko a yi masu maintenance. Idan an yi gini yanzu kamar hall ɗin nan ba an yi ba, to ai in na zo na mutu ko wani ya zo daga baya, in za a yi, in fenti ya koɗe, wani zai sake gyarawa, wani zai zaizaye, wani zai gyara, zai gyara. Suka ce to Annabi Sulaimana abin da ya yi da aljannu lokacin sai wannan gine-ginen da ya yi gyara. Amma suka ce a zamanin da Sa'idina Umar, in dai gini ne, Saidina Umar ya je Kudus lokacin da musulunci ta zama tana da super power, al'umma musulmai, amma Umayyawa waye waye dewa tarihi da an ka karɓa. To amma zamanin Saidina Umar shine ya zo Kudus din, da ya zo lokacin yana Amirul Muminin na duniya, super power, sai ya ce da ya zo sai ya ce lokacin ibada ya yi, zan yi sallah. Sai masu kula da wurin suka ce, ah, ai ga wajenmu nan, cocinmu, ka shiga mana, ai in ka shiga za ka yi ibada a wurin, ai ba komai, ai kai shugaba ne, ka shiga da cabinet naka. Akwai su Abdurrahman bin Auf, cabinet din Sayyidina Umar wanda suka raka shi tafiya wurin. Ka zo ka shiga ka yi sallan ka, ka yi ibadan ka, ai ba komai, mu wurin ibada ne. Kalman da Sayyidina Umar ya ce musu, ya ce a'a, ina tunanin idan na zo na yi sallah a wurin a cikin wannan cocin, to idan mutane na suka zo za su ce na yi sallah a wurin, za su ce nasu. Amma abin da nake so, ina inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo lokacin da za a yi tafiya da shi ya je karɓo sallah, ina ne inda ya zo ya shiga? Suka ce a ai wajen ya rushe, wajen ma ya zama kango yanzu, wajen ya zama wato kaman zubar da shara ma ake a wurin. Sayyidina Umar da cabinet nashi ya ce to ku nuna mini, bari in je wajen, ni zan gyara. Da kanshi Amirul Mominin, president na duniya lokacin, da shi aka dinga sharewa aka gyara, sai aka yi ɗanyi kamar musalla, sai aka yi sallah. Da aka yi sallah ya ce to tunda ni ne shugaba na duniya, zan zo na gina wurin. To shi ne sai ya gina wuri wanda ake kiran shi Masjidil Burak. Shi Sayyidina Umar shi ya gina wurin. Tun da ya gina zamanin Sayyidina Umar shekara wajen 1300 ko 400 da wani abu, to tun da ya gina babu wanda ya sake, bai rushe ba, sai dai a yi fenti, a yi gyare-gyare, a yi kwalliya, a canza globe globe, a yi masu maintenance suna kula da shi, kamar yadda Kaba ai ana maintenance. Ai Annabi Ibrahim ya gina, amma ai ɗakin Kaban kafin zuwan manzon Allah da shekara 35 ma ɗakin Kaban ya kama wuta. Wata mata ta zo da turaren wuta tana hohorawa a ciki, to akwai gumaka a ciki, tana hohorawa, sai tartsatsin wutan turaren sai ya yi, bata sani ba, sai ya far, sai sauka a jikin wani gunki. Da ya sauka kawai tana cikin yi ta dan fita, bata sani ba, kawai sai wuta bal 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 bal, ka san busasshen itace, kafin a ankara ina ɗakin Ka'aba ya kama wuta. Ta fita a guje ita ma. To da ya kama wuta aka zo aka gyara.
To wannan kafin manzon Allah ya zo da shekara 5, domin shekara 35 kafin manzon Allah ya zo, wato da shekara 5 ya zo misali a turo shi da annabta, wannan ɗakin Ka'aba ya ƙone. To da kuma so hatta Madinan nan, masallacin Madinan nan ya taɓa ƙonewa. To amma ni abin da nake so na gaya muku, wanda zance mafi inganci shine Annabi Ibrahim. Ina fata kun gane. To kuma jikin Annabi Ibrahim din ne aka samo tushen Bani Isra'ila da Europe din da America din, duka wannan Yahudawa din da Rome, Rumawa din, duka a jikin Annabi Ibrahim ne daga tsatson shi zuri'arsa. Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya, wato Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya guda biyu. A cikin 'ya'yansa, ɗansa wanda firstborn, wato wanda aka fara haifa mishi, wato shine Annabi Ismail. Annabi Ismail wato ɗan gidan Hajara. Hajara bakibɗiya ce, wato 'yar ƙasar Egypt, 'yar ƙasar Egypt. Egypt nan kaga mu Afirka muna da annabawa, wato muna da daraja sosai. Kaga manzon Allah ya auri 'yar ƙasar Egypt, Annabi Ibrahim ya auri 'yar ƙasar Egypt. Kun gane ko? Wato Annabi Ibrahim ya auri 'yar Afirka. Annabi Muhammad ya samu sadaka wanda ake kiranta Mariyatu Kibdiya, ta haifa mishi ɗa wanda ake kiran shi Ibrahim. Ɗa guda ɗaya ne, domin ita ne kawai ta haifa mishi, ita kuma sadaka ce. Amma sauran duka Nana Khadija ne. In an muku tambaya wace ce ta haifa ma manzon Allah ‘ya'ya, ku ce Nana Khadija ne. Wace ce ɗaya ta sa ta haifa mishi ɗa ɗaya, shi ma ya rasu, sai ku ce ‘yar Egypt ɗin nan ne, ita ce Mariyatu Kibdiya. Sarki wanda ya bashi wannan matan wanda ake kiran shi Sarki Muƙaiƙis. Sarki, sai ka yi haka da bakinka, Sarki Muƙaiƙis. Kuma a lokacin Sarki Muƙaiƙis ɗin, lokacin inda ya base ɗin yake mulki lokacin yana ainihin wato a cikin Egypt ɗin ne, amma tsohuwar Egypt. Amma wato a nan wato lokacin capital city ɗin, wato ita ce nan, menene sunanta da yake da tarihin da Hausa nake yi, ba na dubawa, wato ku yi haƙuri. So a nan annabi, in na tuna zan gaya muku sunan wurin. Annabi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya aika masa wasiƙa, shine ya ɗauki wannan kyauta sai ya bayar. Ina fata an gane. To wannan shine tushen annabawa Annabi Ibrahim, tushen annabawa Annabi Ibrahim. To bari ku ji yanzu tushen Bani Isra'ila da tushen wato ainihin mutanen Rome, wato Italy, ina fata an gane, zuwa su America. America za mu yi bayanin ta, ita ma za mu yi bayani. Amma lokacin duniya wanda aka san su kusa-kusa, akwai America din, akwai China, akwai India. Domin tun zamanin manzo Allah ma suna kawo, akwai masu kawo glass a kawo kasuwar Sham. Sham wato shine wanda suke kira, mu muna ce mata Sham, amma wato kamar Syria ɗin nan duk tana cikin ƙasar Sham ne, amma da Larabci ana ce mata Suriya. To su Turawa komai in an faɗa sai sun canja, sai su faɗa da yarensu. Duk in kun duba ma ko mu Afirka akwai abin da kalman in an faɗa da Hausa, in wani kabila zai faɗa sai ya canja wani abu, sai ya ɗan canja wani abu. Ina fata an gane. Yanzu ba don ina so in yi magana ba, ina ce Kanuri ya suke kiran kaza? To yanzu bari mu je kan kai tsaye. Yanzu ga Annabi Ibrahim, ba ni farko from beginning, waye aka haifa mishi, ya me ya faru a cikin Qur'ani wannan?
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى.
Allah ya ce wallahi mun aike Annabi Ibrahim, wato mun aiko masa manzanninmu, jakadunmu, wato mala'iku, murdan Hussan, mala'iku ne wato matasa, wato matasa ko gemu ba su da shi, ma'ana samarin matasa kuma da fararen kaya, mala'ikun su 12. Isna ashara, in ji Abdullahi dan Abbas ya ce isna ashara su 12, au asharan ko su 10, au salasan ko kuma su uku. Ma a Jibrilu ciki akwai kumanda, chief of army, wato misali wato shugaban mala'iku gaba ɗaya na duniya, wato wanda Allah ya yi na mala'iku gaba ɗaya, wanda Allah ya sa mala'iku, akwai mala'iku ba a san adadinsu ba, amma shugaban kumanda gaba ɗaya wato shine Jibril.
To cikin wannan mala'ikun da za a zo a yi shelin wannan gari da albishir da saƙo da za su bayar, akwai Jibril yana nan, amma shi ma ya rikida a suran matashi ya zo, ko gemu ba su da shi. Me faru?
قالوا سلاما.
Da mala'iku suka zo sai suka ce aminci ya tabbata gare ka Annabi Ibrahim.
قال سلام.
Sai ya ce aminci kuma ya tabbata, sannunku da zuwa.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Bai gushe ba wato sai ya zo musu da naman maraka ko kuma naman rago kyashefe, ƙosasshen rago, ko kuma wato maraka wacce take bana uku, ko kuma wacce take cikakkiyar wato maraka lafiyayya, sai ya kawo musu. Matan ta yi rizabin, an soya an aje, yana nan dama suna entertainment din bako. Annabi Ibrahim yana iya yin tafiya 1 kilomita, ya yi tafiya wajen kilomita 1 yana nema hal anta, wato kai bako ne? In ya ce ni bako ne, zo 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 zo. Mutanen Madina yadda suka ma manzon Allah karamci, ka je da Ramadana, ka je cikin Ramadana ka ga mutanen Madina. Mutum zaka gani zai ka ga yayi trekking ya kai wajen 10 meters, wani 5 meters, wani 25 meters, wani 30 meters zai yi tafiya, amma zaka ga yana zuwa. A lokacin da na fara zuwa sabon Alhaji, ina zuwa na ga wani yana ce mini talahu ta'ala, ce to mine min na ɗauka mishi wani abu ne, wannan yana ta kira nan zo zo in zo, yana ta sake, yana ta min haka, yana warware bakinsa, yana irin fara ɗin nan, irin yana so. Sai na ce to Ibrahim bi shi dai, sabon Alhaji, ka san akwai karambani. Na bi shi shikenan. Lokacin da na je umra na farko, sai ya kamo ni muka zo, muna zuwa kawai sai na ga an zo an aje ni wurin da lokacin duniya na kwance, na ga an shirya fruit, wato abin da za a yi a buɗe baki da shi, an shirya su menene menene an shirya. Na ce masha Allah, na ce kai, mutane Madina na ba suna da kirki. Har yanzu suna da wannan. Shi yasa kuke ganin, amma dai waɗansu zaka ga ko mutum ya je Makka, idan mutane zaka ga askar ina dan su dan ce ka batsa, saboda su suke shirya sahu, suke gyarawa, su suke gyara waje nan da nan. Allah sun samu training wanda suke gyara waje nan da nan, zaka ga ba faɗa ba komai ba sa, amma sun san inda za su yi entertainment din bako su rarrashe shi, kuma sai ka ga an yi wannan. To abin da nake so na gaya muku, girmama bako yana da kyau. Ko mata baƙuwa ta zo miki, sai dai baƙin duniya ne yanzu akwai criminal, shi yasa. Amma in ka gane bako ba criminal bane, kuma bakon nan ba dan ta'adda bane, bakon nan ba zai zo ya kawo maka wani bala'i bane a cikin anguwanku ko cikin society na mutane. To in dai bakon nan ka san mutumin kirki ne, to ka girmama shi, ka bashi duk abin da zaka bashi, kuma ka sake mishi fuska, ibada ne. Yin haka da zaka girmama bakon, sanadiyan girmama bako zaka shiga aljanna. Mata masu irin walakantar da bakin nan ba kyau. Akwai matan da in bakuwa ta zo gida, ko kanuwan miji ko yar uwan miji, in ta zo in ba ta sani ba, to kuma su kannin mijin ma wata rana suna da problem. Yaya ke zaki tashi zaki zo, sai ta zo da 'ya'ya bakwai, dan wannan kanshi dan haka kukut, dan wannan kanshi kukut, yadda ka san ƴaƴan agwagi ake jera wannan, sai kaga ta zo da wannan, ta zo da wannan, gagana masgo kuma ta zo. Tana zuwa can yaro ɗaya sai kaga da ɗan kurcacen ciki. Su kuma gidansu akwai abun nan interlock, ko kuma a'a an musu wani kwalliya ne a ƙasan gidan, ko ga tiles ne aka yi, amma za ka ga zan yi kashi mama ta zo, ko kuma ka ga wannan ta zo da katon Ghana must go, tana jiya ki tana shigowa, tana za ta ce assalamu alaikum. Kaga inda Annabi Ibrahim yayi ko assalamu alaikum. In kika ga masu gidan, malamai suka ce in ka zo gwaje yadda zaka gane an karɓe ka da rahama, an ka ce assalamu alaikum, aka ce ah wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, welcome, have seat. To ka sai ka zauna kawai. Nan tambaye ka kwana nawa, ka ce sati. Amma kana zuwa ka ce assalamu alaikum, ce assalamu alaikum, wa alaikum salam, ya na ni ne ai abin nan na to mun ji kwana nawa zaki, karki ce a ki ce kawai yanzu na zo zan gaishe ku ne na wuce. Akwai bakon da mutum zai yi bako wani ko ba juice, ba Five Alive, ba Chivita, ba ainihin Laxera, belle Fanta ko Coca Cola ko Fanta Cola ko abin nan babu. A'a, girmama bako ka bashi. Sai dai malamai sun ce wajen entertainment, ku bari idan na zo yadda ake karɓan bako zan faɗa me ake bashi. Ana nuna mishi wajen bayan ɗaki, sannan a nuna mishi abinci. Wani bakon zai zo fitsari ya matse shi, ina fata an gane, duk kusan irin waɗannan. Sai dai kuma bakin akwai bakon da zai zo kila bakon tana da infection.
In ta zo ta sauka bayan ɗakin za ta yi, in ta yi abu kuma za a samu matsala, gidan za su ɗauki wannan. In kun gane ko, ku bari in na zo gwajin maganan baƙi zan yi. Kai, ba ni Ƙur'ani.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Ba su gushe ba, wato sai Annabi Ibrahim ya kawo musu naman maraka, in ji Allah.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه
Lokacin da Annabi Ibrahim ya ga waɗannan ba su tsoma hannunsu cikin wannan nama ba, sai ya fara tararradi.
نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Kefa.
قالوا لا تخف.
Sai Annabi Ibrahim ya ji tsoro, sai suka ce masa la takaf, kar ka ji tsoro, domin mutum ana iya ganewa, shi yasa intelligent suna gane mutum criminal daga in sun kalle shi, zaka ga sun kalla sun kura ido. Bari zan gutar zan zuwan karanta muku littafin Malik, za ku ga samu ilimi da yawa. Amma wannan ɗalibai ne waɗanda suke so su yi fannin security, sai kamata a koya musu littattafan, ku ji littattafan yadda aka yi bayani. In aka zo aka kalle criminal, ana kallon shi, in ka zuba ido, suka ce mutumin da bai da gaskiya daga ido ana gane shi. Shi yasa idan ka zama well educated ko kana da mata, akwai mata mai kirsa, mata akwai kirsa, sai kawai wanda Allah ya kare ta. In ka samu mata mai kirsa, wallahi ko kana da waɗansu 'ya'ya daban a wani wuri ka haifi 'ya'yan, wallahi in ta ga dama, lokacin da zaka shigo gidan, lokacin za ta ɗauki ɗan yaro, ƙaramin yaro ɗin, wa marayan ƙaramin last born ɗin, za ta ɗauko ɗin sai ta goye shi, ta dinga ta ji mai gida ya shigowa, amma don ta nuna mishi cewa, don ta nuna mishi ita fa ba wani abu, duk tana ta zama together, wato ta zama wato yaran abokaninta ne ma, ta riƙe mishi yara tana tana mishi wasa. Amma na rantsa in baban ta tabbatar ya fita ya nan, yaro yana zuwa zai shi ya an mishi wasa ɗaya zai zo, sai ka gani wani, sai ka ga yaro ya haka ya gudu. To in kana so ka gane wannan, idan ka shigo gida, kai wannan ma ba faru sai na shigo faifai hira na gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye za ta gaya mini sunan na Aisha guda biyar in ba ta kyautan 10,000? Waye za ta gaya mini sunan na Aisha guda 10, guda biyar in ba ta kyautan 10,000? An rama bani Qur'ani.
قالوا لا تخف.
Suka ce kar ka ji tsoro.
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Mu an aike mu ne zuwa wato ga wato ƙasar Sodoma ko ƙasar Magora ko ƙasar wato ƙasan wato Jordan, wato suna Turawa suna kiran shi Magora, kun gane? Amma wato inda ainihin abin da ya faru a ƙasan, in kun samu kisan da na yi, su wannan suna bakin island ne, a suna bakin akwai koguna a gefen garin. Akwai garuruka guda uku wanda suke cikin Jordan a lokacin. Garurukan su suna noman karas. A karas duk malaman tarihi, mafi girman tarihi, menene ya faru aka fara yin da aka zo LL, wato a masu abbreviation LGBT ko L lesbian, G gay, ludu kenan, ko ba gaba, B bisexual, T transgender. Oh, to waɗannan alphabet ɗin, wannan albajiri, wato waɗannan huruf ɗin, malamai suka ce inda aka fara yin ludu a duniya saboda da yin masu noman karas ne, akan karas ne wannan abun ya faru. Haka suka malaman tarihi. Shi ma in na zo labarin zan baku. To Allah ya ce baƙin an aike su.
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Suka ce an aike mu ne zuwa ga ƙasan Annabi Lutu.
وامرأته قائمة فضحكت.
Annabi Ibrahim matarsa Saratu tana tsaye. Saratu bata aihu da wuri ba. Akwai matan da zaka ga waɗansu ba su aihuwa da wuri, amma za su aihu. To su malaman duniya da suka tattauna, idan an aure mata shekara nawa ne in bata aihu ba za ta fara tunani, tana neman magani ko ta dinga tunani? Wasu malamai suka ce kyanta sai ta kai 10 years. Kun gane? Amma wata da ta yi shekara ɗaya ko wani abu ta fara daru ko ta fara, kuma ba wanda yake ba da aihuwa sai Allah. Idan Allah
لله ملك السماوات والأرض.
Allah ne yake da mulkin sama da ƙasa, in ji Allah.
يخلق ما يشاء.
Allah yana halittan abin da yake so.
يهب لمن يشاء إناثا.
Idan Allah yana so zai ba ku ‘ya'ya wato maza, in ji Allah.
ويهب لمن يشاء الذكور.
Ko kuma ya ba ku ‘ya'ya mata, in ji Allah.
أو يزوجهم ذكرانا
Idan Allah ya ga dama sai ya haɗa ki dinga aihuwa ‘ya'ya mata, ‘ya'ya maza. Idan Allah ya ga dama sai ki dinga aihuwa maza zalla. Idan Allah ya ga dama sai ki dinga aihuwa ‘ya'ya mata zalla.
ويجعل من يشاء عقيما.
Allah ya ce in na ga dama kuma sai in sa kawai matan ma ita bata taba aihuwa ba, sai ta zama kawai ita sai dai fancy a cikin gida. Ce yaya? Ce kai wannan akwai gaye, ai bata taba aihuwa ba, ayya wannan haka shikenan sai ta zama hakan nan. To malamai sai suka tattauna a cikin annabawa wane ne bai taba aihuwa ba? Suka ce Isa ɗan na Maryamu. Wane ne ya haifi ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata? Wane ne ya haifa? Suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce wane ne ya haifi ‘ya'ya maza zalla? Annabi Ibrahim. Me kuke bi na bashi? Wannan ta faɗo ne ayan kwatsam, ni ma ba wai na riƙe tafsirin ta ba, na tuna ne. Kace wai me?
وامرأته قائمة فضحكت.
Saratu tana tsaye, ta bata aihu ba, ta ji ga bakin mala'iku. Fa dhahikat, wato sai ta ji ana cewa mun zo mu maka albishir, za a baka ɗa. To shine fa dhahikat, sai ta yi dariya. Sai ni ban aihu ba, na daidai da shi, kuma ni ne uwar gidansa. A ce wai za a zo a kawo ta sama, za a kawo ko amarya za a kawo masa, ko yaya ne za a yi? Me ya faru?
فبشرناها بإسحاق.
Sai muka mishi albishir bi Ishaq, wato da ɗa, wato ma'aboci wato ilimi, wato shine Annabi Ishaqa.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
Yaqub. To yanzu ga kan topic ɗinmu. Yanzu an bashi ɗa Annabi Ismail, yanzu kuma an bashi ɗa Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya girma, ya yi aure, babansa Annabi Ibrahim shi ya masa aure, amma bai masa aure ba sanda suka ce yana shekara 40. An masa aure shekara 40. To bayan an masa aure, ko kuma an masa aure amma bai aihu da wuri ba, sai ya zama kamar yadda jatumarsa ba ta haihu da wuri ba, shi ma sai ya zama bai haihu da wuri ba. To da bai haihu da wuri ba, ya yi addu'o'i Allah ya bashi ɗa. To da Allah ya tashi da za a bashi, sai ya aure wata mata wacce ake kiranta wato Riska bintu Sawa'il. Riska bintu Sawa'il sunan matan ya aura. Da ya aura, sai wannan mata sai ta haifa mishi ‘ya'ya ‘yan tagwaye guda biyu. Wannan wanda ya ba da wannan tarihin, Imamu Zahabi. Yanzu zan yi bayani, littattafai biyu zan bayar a cikin tarihin, domin akwai ɗan magana wajen rasuwar jatuman Annabi Yusufa, shine kawai zan samu canji a wajen kaɗan. Da zan yi amfani da littafin Imamu Zahabi, sannan zan yi amfani da Albidaya wa Nihaya, littafin Ibn Kasir. Yanzu zan fara ba da bayani, ko kuma mu ci gaba da rera Qur'ani, ko in ba da tarihi. Suka ce sai Annabi Ishaqa sai yayi addu'a, ya ce Allah ka bani yaro, yara ko yaro, ka bani yaro Ubangiji. Fajabahu Allah, sai Allah ya amsa addu'an Annabi Ishaq. Wannan tushen Bani Isra'ila, tushen Europe, kun gane? Ina son baku labari da Rum. Sai Annabi Ismail ya yi addu'a, sai Allah ya bashi ɗa, wato ‘ya'yan aihuwan farko matan da za ta yi, sai ta haifi ‘ya'ya biyu, twins. Annabi Ishaq sai ta haifi wato twins. Twins ɗin aka haifi na farko wanda ya fara fitowa duniya. Ai ko 'yan tagwaye ne ba biyu take suke fitowa ba, dole sai ɗaya ya fito kafin ɗaya ya bi bayan shi ko? To wanda ya fara fitowa sunan shi wato shine sunan shi wato Isu. Isu. To za ku ji sunayen saboda su ba larabci ne suke amfani da shi ba, ina fata an gane. Saboda haka sai aka sunan yaro aka samu Isu na farko, wanda ya zo na bayan wato shine Yaqub. Dalilin sa masa aka ce Yaqub din, da matan ta zo za ta haihu, kun gane, da ta zo za ta haihu din, ɗan farko ya fito Is, na biyu wanda zai fito shi Yaqub din, sai ya fito da wani abu. Idan me sunan, idan mata za ta haihu akwai abin da yake bin yaro ko ya naɗe yaro, ya naɗe wuyan yaro, me sunan shi? Eh? Eh? Riga. Sokotawa da Kanawa za su ji ki a mutanen duniya. Eh, cibiya ne ko? To ni dai likitoci za su faɗa sunan, ku je dai wannan, ku ji main point, ku saurara, ku saurara.
To mun ji. Saboda haka sai wannan abun mabiya, ni na ji waɗansu suna cewa mabiya. Eh? Mahaifa, baba mai shekara 60 ta ce mahaifa. Saboda haka sai ya biyo yaron, amma ya naɗe shi. To da ya naɗe shi da yarensu shine suke kira Yaƙub ɗin, saboda wannan abun. To da ya fito duniya, suna nan, suna nan, suna kaman ɗan shekara, sun kama kaman 'yan shekara 10. To sai wannan ya ɗauki sana'an wato abun nan, wato baffansa. Ai Annabi Ismail mai farauta ne. To shi Is ɗin sai an ba shi tarihin baffansa Ismail yana farauta. Saboda haka shi ma sai ya ɗauki sana'an baffansa, sai yana yin farauta. To Is ɗin yana farauta, yana zuwa sai ya je jeji da bow and arrow, ko da mashi ko da wani abu. In abu mai nisa ne, bow and arrow, kibiya zai harba. Idan dan kun ga ba nisa ba ne, sai caka masa mashi, sai ya kamo wato bushmeat, wato dabban daji, sai ya kawo. In ya kawo daga can jejin, ya yanka, ya gyaggyara, kuma sai ya yi gasa shi da kyau, ya barbada kayan abin da suke barbadawa irin wancan nasu. In ya barbada mangul ko irin nasu abun da suke ci, in ya barbada kuma sai ya kawo baban. In ya kawo baban, sai ya zo ya aje Annabi Ishaq. To shi kuma wannan sai ya ɗauki fagen kiwo, Annabi Yaquba shi kuma sai ya ɗauki fagen kiwo, shi kuma yana da kiwon dabbobi. To an ce idon baban ya ɗan fara, Ishaqa idonsa ya fara ɗan zama yana duhu-duhu, wato baya gani. Akwai in mutum yana nan wani mate school ko colleague ɗinka ma wata rana ko schoolmate ɗinka ma, akwai wani wanda zai samu matsalar ido, sai ka ga ba wai ya tsufa bane tukutukuf, sai samu matsalar ido. Wannan kuma kaman abu ne yake faruwa. Dukkan mu nan ba mu san kafin mu mutu za mu mutu da kafan mu ne, ko za mu mutu da idon mu ne, ko za mu mutu akwai wani part na jikinmu kafin mu mutu babu. Duka wannan ɗan adam yana rayuwa bai sani ba. To sai Annabi Ishaqa idon shi ya fara wato baya gani, baya gani. Saboda haka sai irannan sai ya ce yana faɗa ma, ya kira ga 'ya'yan, amma shi Yaƙub ɗin baya nan. To kuma kun san idan mutum na da 'ya'ya, akwai wanda in kana da 'ya'ya ko uku ko huɗu, akwai wanda zaka ga ɗan a cikin 'ya'yanka, zaka ga akwai wanda ya fi shaƙuwa da baban, akwai kuma wannan shi kuma ɗan zaka ga ya fi shaƙuwa da jatuman. Wannan kowa ya san wannan. To an ce Annabi Ishaq ya annabi shi Is ɗin shi ya fi shaƙuwa da Annabi Ishaq, shi Yaƙub ɗin ya fi shaƙuwa da maman. Amma duka dai suna mu'amala, amma dai wato haka ne abun suka malaman tarihi suka ce. Sai shi a Annabi Yaqub ɗin, Annabi Ishaq ɗin sai ya ce, don ban taɓa baku tarihin ba ne, shi yasa suna na Yaqub, Yaqub, Yaqub nake ta faɗa, ina fata an gane, amma Ishaq ne. Sai Ishaq ya ce to idonsa baya gani sosai, jatumarsu ɗin kuma wanda ake kira Riska ɗin bintu wato Sawa'il. To sai suka ce sai ta ji ana cewa, sai ta ji Annabi Yaquba ɗin, Annabi Ishaq ɗin yana gaya ma Is ɗin, "Ka je ka kawo mini nama, yau ina jin kwaɗayin nama bushmeat, amma ina jin kwaɗayi, amma naman da zaka kawo mini, ka kawo mini naman da ina buƙata in na ci akwai wata addu'a wanda na aje maka zan maka." Ai ko mutum na da 'ya'ya, wani zai ce, "Je kai sauri ka kawo mini sako kaza, akwai abin da zan gaya ma, ko kuma akwai abin da zan baka." Ɗanka ne, amma ai mutum na yin haka da 'ya'yansa, ko ba haka ba? Yace, "Je ka kawo mini nama, in ka kawo mini akwai special addu'a." Ashe jatumansu tana nan, tunda ɗan tagwaye ne, tana ji, tunda idonsa baya gani, sai tana ji lokacin da yake wannan magana. To sai shi Is ɗin sai ya fita pap da sauri zai je farauta domin ya je ya kawo masa wannan naman da yake buƙata. Ita kuma sai ta zo wajen Annabi Yaqub, sai ta zo wajen Yaqub ɗin. Lokacin ba bashi annabta ba, yana yaro, shekara bai wuce 10 ba. Ita ce masa, "Yaqub, babanka na je yana son nama, kuma ya ce yana so in wannan ya dawo zai masa addu'a, akwai addu'a. Kaga babanka nan kuma annabi ne, eh, addu'a Allah zai karɓa. Me isa na ga kayi abin nan, ka yi sauri kai ma ka je ka ɗauko, wato ka nemo daga cikin dabbobinka da kake kiwon nan, samu ƙosashe ka yanka, ka yi masa irin abin da yake so ka masa.
Irin abin da yake so ka gasa masa balangu ka kawo mishi kafin ya wannan ya zo, kaga kai ma sai ya maka addu'a. Kai sauri kai wannan. Sai ce to shikenan mama, shikenan. Ya je kama dabba ya yanka. To wancan mai farauta sai ya yi tactics, sai ya yi sanda, sai ya yi fako, sai kuma ya je daban da dabbobi suke kafin ya farauta. Amma wannan tunda nashi ne kawai sai je ya kama, ya je kama, ya yanka, ya gyara, ya gasa, ya komai. To da ya gama sai ce mama na gama. Sai mama ta ce a'a, is yana da gashi suma a kai. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce ar-ra'su, ya ce ash-sha'ru fi ra'si, ya ce gashi a cikin kai zina, wa tarkuha sunna, ka ƙyale shi wato sunna ne. Saboda haka to ish din yana da gashi a kansa da yawa, shi kuma Annabi Ismail yana da ƙarancin gashi, bai kai na ish ba. Sai ta ce to kaga babankan nan yanzu ka nemi rigan ish din, rigan shi na fata ka saka. Idan ka saka rigan shi na fata ka saka, sannan ka ɗauko wani hula ko na fata hakan nan ka saka a kanka, domin in ka je wajen shi zai rungume ka, ya yi murna, ka yi kaman kai ne is ɗin, ka kawo masa naman. Saboda ai ba su san Isiyaka ya gaya ma is ɗin ba, shi Isiyakan su ba su san, tunda ba su sani ba, sun yi magana da ɗan shi ne wancan. Kuna gane karatun? A canja salon karatu ko kuma a ci gaba da bayani? To wannan tushe ne nake son baku, Rum da Bani Isra'ila da Yahudawan duniya kaf, zan zo baku shi har da rabe-raben su da yadda suke mulki a duniya har suka zo yanzu. In kun bi ni ɗaya bayan ɗaya zan baku labarin. To yanzu muna kai tsaye. To yanzu sai shi Yaqub sai je ɗauko fata ya saka, sai ya ɗauko hula ya saka irin na fata ya saka. Saboda haka sai ya kai naman wajen baban. Da yana sallama sai ya ajiye ma baban nama, ba yana ajiyewa ka sai ya ce mana anta, wato da Larabci zan faɗa yanzu kenan, wane ne kai? Sai ya ce wala duka, wato ɗanka ne. Sai ya ce to bayan ya yi hogin ɗin shi ya rungume su, kasan su Larabawa suna yi, yanzu kana Saudiya za ka gani akwai wanda za su rungume juna, akwai wanda bayan sun runguma kuma za a sumbaci nan da nan, akwai wanda kuma idan sun rungume juna kuma zai sumbaci goshin shi nan. Duk in na zo zan muku bayani me yasa suke yin haka. In ya sumbaci nan da nan daban ne, in ya sumbaci nan goshi daban ne, in ya rungume shi ya hogin nashi daban ne. Ina fata, amma kar ka je baka rungume matan wani kai haka wuta balbal ba ruwana. Ni ina magana ne akan wannan kisa ne, don haka a saurara aji. An ce taba jikin matan aure da nufin jin daɗi gara ka ɗauki hannunka ka saka a cikin wuta. Kuma duk wanda ya yi zina da matan aure, idan kiyama ya tsaya za a ɗauki aikinsa gaba ɗaya sai a aje ma mai gidanta da kai zina da itan, sai a ɗauki aikinka gaba ɗaya sai a aje ma mai gidan abin nan, wato matan da kai zina da itan, sai a ɗauki aikinka kai da kai zinan, sai a ɗauki aikinka na alheri duka, su azumi, su salati, su istighfari, su hailala, su aikinka na mai duka da karatun Qur'anin ka, ladanka madan zaka shiga aljanna, sai a ɗauka jibge ma mijinta a ce wannan yayi zina da matanka, ladan sannan ga aikinsa, in kana so ka ɗiba, in kana so kuma yanzu in aikinka bai cika ba ɗiba kawai ka shiga aljanna, ka bar su su shiga wuta. Da kai da matan kuma sai a je da kai da matan da kai zinan da matan mutumin duk sai a kora ku wuta, tarkacen wuta kenan. Waye zai da yayi zina da matan aure? Matan aure masu ƙarya suna nunawa wallahi ban da aure wallahi, don ana ganin ta tana fuskanta yana ruɗinta, ko kuma mai mai cream cream yana ruɗinta. Za ka gansu a Facebook, za ka gansu a Instagram, za ka gansu a irin WhatsApp, za ka gansu a social media. Matan aure ne, kana zaune salon alon ɗinka baka san hawa baka san sauka ba, za ta je ba za a kwashe maka aikin ka ranar lahira ka gudu. Ita ce hai, ka ji ta shaidaniya, bata ma mijinta hai ba. In mijinta kuma yana ba ta ni ba na so kare na min wayo. Mijinta tana bata mishi rai, tana putsake fuska, amma sai wani ne a social media zaki dinga sake fuska, kina yage baki, kina wangale baki. Shaidaniya. Babu a Najeriya. Ko akwai a Najeriya masu irin wannan? Babu ba? Yawwa babu, ni na san babu a Najeriya. Allah ya sauka. Saboda haka yanzu ku saurara. Sai ya rungume shi, yana rungumansa sai ya ce, ya ce riga irin kasan annabawa su suna jin kamshi, saboda hikima in ya saka rigan is din zai ji kamshin jikin is din, tunda ai shi makaho ne, wato idonsa mana ya makance saboda wata matsala da aka samu na matsalar ido. Saboda haka sai ya ce na ji kamshi irin na is.
Kuma na ji murya irin na Yaquba. Haji annabawa ba musu wayo, su suna jin kamshi. Su annabawa inda suke yi, Annabi Ibrahim da ya zo gidan Annabi Ismail bai same shi ba, da ya zo gidan bai same shi ba. Kuma haka annabawa da aka jefa ma Annabi Yaquba ma riga da aka jefa Yusuf, ko ka tuna a Qur'ani ba ni inda ka suna suke jin kamshi.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Eh. To me?
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
Allah sarki. To ya ce izhab.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Yace izhab bi qamisi hadha, ku tafi da wannan rigan ku jefa idon babana, a fiskan babana. In kun jefa fartar da basira zai zama yana gani. Annabi Ibrahim da
فلما فصلت العير قال أبوهم
lokacin da matafiya wato suka fita daga boundary kasan wato Misira.
إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Wato sai baban ya ce wallahi ina jin kamshin jikin Yusuf, amma sai yana haka a cikin jikoki, ina jin kamshin jikin Yusuf laula an tufannidu. Wasa tsakanin jika da kakanni, wannan aka samo babu laifi kai wasa da jikanka, amma jikanka kaga shashasha ne, rabu da shi. Amma kaga jikan mai biyayya ne, jikan ba dan ta'adda ba ne, jikan kaga ba kidnapping yake yi ba, jikan nan kaga ba criminal ba, to kai wasa da shi. Amma kaga yana cikin irin waɗannan salo, rabu da shi, ba ɗanka ba ne, ba jikanka ba ne. Saboda Annabi Nuhu ya ce in kai aikin da ba wanda Allah yake so ba, to ka zama ba daga cikin ƴaƴana ba, ba daga cikin jikokina ba. Ina fata an gane.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Nuhu ya ce wato Allah ya ce ma Annabi Nuhu, ɗanka nan da muka hallakar da shi a ruwa baya daga cikin ƴaƴanka.
ونادى نوح ربه.
Nuhu sai ya kira ubangijinsa.
قال ربي إن ابني من أهلي.
Ya Ubangiji Allah, wannan ɗana ɗin nan da ka hallakar da shi a ruwa tufanan nan yana daga cikin iyalaina.
وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Kuma alkawarinka alkawarin gaskiya ne, Ubangiji.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Wannan duka kewaye-kewaye da Allah ran mai ja gashi nan. Allah sai ya ce masa ya Nuhu, wannan ɗan da muka hallakar da shi a ruwa laisa min ahlik, baya daga cikin iyalanka.
إنه عمل غير صالح.
Ya aikata wani aiki ne wanda shari'a ba ta so, don haka baya daga ciki. Don haka in kana da jikoki, in suka zama jikan ba su da tarbiyya, ba su da bin dokokin Allah, ba su shari'a, aikin su kidnapping, aikin su sata, aikin su robbery, aikin su ta'addanci, to wannan ka ƙyale su kawai. In ka ce ba jikan ka ba ma baka yi laifi ba. Ba a cewa wannan so za su yi nasiya, ai wallahi hannunka baya rubewa kai. Wallahi ana yankewa. Ku je asibiti masu diabetes, ana yanke hannu, ana yanke kafa. In na ratse da Allah, in ba ku sani ba zan nuna muku. Ku je TH Teaching Hospital, ku je ko na Ibadan, ku je ko na Jos, ku je ko na teaching hospital ɗin nan, ku je za ku ga wanda aka yi yanke kafansu. Ko nan Kaduna ka je za ka ga wanda sojojin da bomb blast yayi ya samu kafansu ma aka yanke. Ana yanke kafan mutum nan, balle wai hannun gaba yake. A'a, in yi saka dokan Allah ana rabuwa da shi. Sayyidina Ali ya ce in kun mare mu za mu haƙuri, in kun taka mu za mu yi haƙuri, in kun zage mu za mu yi haƙuri, amma ba ma so ku taɓa addini. Wasa da addini ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin ku mutanen duniya. Ba a wasa da addini, ina fata an gane. Kar ka zagi addinin wani a dokan musulunci, kar ka zagi addinin wani, kar ka zagi Nana Maryamu, kar ka zagi Nana Maryamu, kar ka zagi Annabi Isa, kar ka zagi Annabi Ayuba, kar ka zagi Annabi Hudu, kar ka zagi Annabi Salihu, kar ka zagi Annabi Nuhu, balle Annabi Muhammad. To yanzu ku bani hankali, bari yanzu ga Annabi Isa ya rungume shi, yace kamshin jiki irin na Is, kuma abun nan murya kuma irin na Yaqub. Yace eh, ni ne. Annaba ba sa ƙarya. Yace to na kawo maka wannan ne baba, ni ma ka mini addu'a na alkhairi. Sai ya ce to Allah ya maka albarka, Allah ya sa daga cikin zuri'anka su zama masu yin mulki, Allah ya sa kuma daga cikin zuri'anka ya yawaita maka yawan zuri'a. Shi ya'ya san da ya samu ya'ya 13, mace guda ɗaya. Zan ƙirga muku sunayensu. To bayan ya yi wannan, baban ya ci, ya ci. In the next after one hour, misali zan muku a ilmance, saboda ka kaman awa ɗaya baya sai ga Is ɗin ya zo. Shi ma ya zo da nama a gashi a komai, ya gasa ya gyara, sai ya shigo. Yana shigowa ya yi sallama, baban ya rungume shi, ya hugging ɗin shi. Ka dawo? Ya ce na dawo.
Ya ce ga nama baba, na kawo maka naman da kace za a yi, gashi ka ci ka mini addu'a baba. Ashe shi abun ma addu'an yana damunsa. Sai ya ce ayya, na gode wallahi, gashi kuma dan uwanka Yaqub ai ya kawo nama na ci har na ƙoshi ma, amma wannan a aje shi a yi reserving ɗin shi, an jima zan ci, in na ci an jima kaga in na ji kuɗayi kuma an jima sai in ci naka abun nan. Sai da ya faɗa wannan kalma sai kawai shi Is ɗin sai ya ɓata rai. Tushen rikicin Bani Isra'ila kenan. Sai ya ɓata rai. Da ya ɓata rai sai yana cewa, sai fita waje, yana fita waje ya ce wallahi in babanmu baya nan wallahi sai na kashe ka, sai na kashe ka Yaqub. Jatuma a kunnen jatuma babam tana ji. Jatuman ta zo ta ce a'a, me ya faru ne? Ga fa abin da wannan Isu yake faɗa zai kashe Yaquba. Sai baban ya ce Isu ka zo. Sai ya zo, sai ya zo ya ce masa in dai addu'a ne. Ya ce ai baba, ai ka ce za ka min addu'a kuma gashi na kawo kuma baka ci ba, kuma gashi baka mini addu'a ba. Ya ce in dai addu'a ne zo zan maka addu'a. Ya rarrashe shi ya riƙe shi. Sai ya ce Allah ya sa albarka, ya sa daga cikin zuri'anka su zama masu ƙarfin mulki, ya sa daga cikin zuri'anka. Shi ya sa da Farisa da Rum a duniya sun buga yaƙi tsakaninsu shekara 700 suna buga yaƙi. Duk duniya, duk ƙasan da ta yi yaƙi shekara 10 ma sai ta girgiza. Ku tambaye ku da kuke zamani, ku tambaye Ukraine da Russia, ku tambaye su tattalin arzikin yanzu, duk su wahalar fulawa, su gas, diesel, duk da muke shiga muke ji a har Najeriya da muke jin nan, duk matsalan yaƙin su ne, yaƙin su ne ya shafe mu. Kun gane? Ku tambaye mutanen Isra'ila da suke yaƙi yanzu da Palestine, mutanen Gaza nan wannan da suke yi, in kun tambaya tattalin arziki ya fara raguwa, akwai matsala. Yaƙi ba kyau. Idan ƙasa ana so ƙasa ku zauna lafiya, yaƙi baya sa ƙasa ta ci gaba. Kusan abin da ya sa Dubai ta ci gaba a ƙasar jazirar Larabawa, ba ta yin yaƙi. Kuma wannan ka zo wannan na zo, kuma Emirates wato suna da sarakuna kashi 4 ko kashi 6 suka kasa gida, amma kowanne yana da mukamin shi kuma kowanne yana da duty shi. Amma yanzu a jazirar Larabawa, ku duba Qatar, ku duba Kuwait, ku duba duk ƙasashen Larabawa nan cikakka, kowa na buri. Duk kuɗaɗen da su Kuwait suke da shi, duk kuɗaɗen da Qatar suke da shi, Dubai ita ne ta yi ginin da duk duniya babu irin ginin. Wannan Burj Khalil ɗin lokacin da ta yi duk duniya har America babu irinta, babu gini mai tsawo irin nata. Amma ƙasashe yanzu kuma suna ci gaba, suna so su yi. Main point ina abin da nake so, idan ƙasa ta zauna lafiya ba ta raba kanta ba, ta fi ci gaba, ta fi yin albarka, ta fi ɗaguwa. Don haka ƙasa kar ku yadda, ku dinga gaya ma 'ya'yanku kar su yadda suna tada hankali ko a cikin ƙasan da suke, ko a anguwan da suke, ko a garin da suke, ko a wajen da suke. Tashi hankali baya kawo arziki. Sannan kuma mata kullum bala'i ma miji, arziki baya shigowa gida. Akwai matan da in mijinta ya zo kullum, ni kam zan yi anko anko. Na fasa ma dama zan faɗi wani magana. Wata mata kuma abu kaɗan abu kaɗan, ni wallahi na je gidan wance na gani abu kaɗan, ita ta ci spaghetti breakfast, ta ci indomie, ga ƙoyi, ga chicken, chicken pepper, chicken meat, chicken abun na pepper, pepper chicken, a pepper fish za ta yi, ga cowtail za a yi breakfast da shi, za a yi ga masa, ga sunasir, ga waina, ga duk waɗannan ana ci ana jin daɗi, ga Ovaltine, ga Bournvita, ga Pronto, ga Milo, ga shi nan ana yi. Amma mu kullum Lipton ɗin ma ƙwaya ɗaya muke sha, ba ma sha. Ni da haka ba na so ta bala'i. To me ne zaki daga kanki akan abinci? In dai gidan manzon Allah za a yi ba a yi girki ba, duk duniya idan manzon Allah yana so duniyan ta zama arziki, wallahi da za ta zama arziki. Amma bai damu ba, ya haƙuri. Wannan karatun da ake muku ana gaya muku ne ku yi haƙuri, ku zauna da mazajen ku lafiya. Da matan da aka kawo mata garin kwaki, da matan da aka kawo mata dankali irin yar abin nan, yar Hausa ɗin nan, yar gida ɗin nan, da dankali wacce aka kawo mata, da wanda ta ci Irish potato, da wanda ta ci dankali yar Hausa, da wanda ta ci amfani ta yi breakfast da doya, da wanda ta yi breakfast ma da garin kwaki, da wanda ta yi breakfast da dumame mai shan wuta guda biyu. Da na baku tarihi akan dumame. To babu bambanci.
Kawai ki bi Allah da tsoron Allah, ki yi haƙuri ma mazajen ku, ku sa mazajen ku su yi economic, su samu tattali. Akwai matan da tsaban muguntanta, wai da mijinta ya kuɗi gare ya zauna a talauci, domin in ya kuɗi wai zai ƙara aure. Na gaya muku shugabar ƙasan Tanzania, shugaban na mace ne, kuma tana da kishiyoyi guda biyu. Mace ce kuma amma tana da kishiyoyi guda biyu, bata kore su ba, kuma ita ce president. Tun kafin ta hau president din ma akwai kishiyoyinta. Ba ta yi fushi ta daga hankali ba. Ke kina zaune baki da komai. Ga wannan president ne bata daga hankali ba. President ne ga ta nan, ku yi googling, ku yi googling ku ce a Afirka wace mata ne wanda ita president kuma tana da kishiyoyi kuma tana zaman lafiya, tana ba ma mijinta, in tana waje tana office president, idan ta dawo gida a sai matan aure. Haka ya kamata, ai masha Allah kenan.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Akwai matan da wallahi ko mata ne kaɗan, ko matanka ne fa suna jere, idan ta ga ka ɗan wage ma ɗaya matan ka ɗan murmushi kai haka. Akwai matan da in ta kama ka kana ma matan ka ɗaya sigina, kana mata haka, wayo bala'i. Ai kawai ba yanda zaki in kina da miji, in zai miki sigina, in akwai tana nan sai ki mashi haka. Allah ya muku albarka. Kai tsaye ga labari ku saurara. Yanzu sai wannan ya ce wala zan kashe shi. Sai annabi Yaqub, annabi Ishaq ya ce zo maka addu'a. Ya masa addu'o'i, ya masa addu'o'i, ya sa mashi Allah ya sa wato zuri'anka su zama suna da ƙarfin mulki, sun iya mulki, kuma ga 'ya'yan itace, Allah ya sa kaza, ya masa wannan addu'o'i sai ya bari. Duk da haka wannan ya kulle wannan kulle. Sai ya ce to, sai jatuman uwa sai ta ce, uwan sai ta kira Yaquba da yamma, sai ta ce Yaqub, wannan naga dan uwanka nan hankalin shi ya tashi, ka ina so ina da dan uwa, wato kawunka kenan, kun gane, ina da dan uwa wanda yake wani gari, yana garin Hurran. Mai sunan garin? Hurran. Ka je ko Haran ko Hurran, duk in ka faɗa daidai ne sunan. Ka je Haran inda Annabi Ibrahim ma ya zauna a wurin. Ka je Haran, ka je ka zauna a wurin wajen baffana, ka je hutu. In ka je ka yi hutu a wajen, lokacin ƙila zuciyan ɗan uwanka ya huce. Ba na so in ga tsakanin ‘ya'yana ne kuna faɗa, in ga saɓani ya shiga tsakani, kar a zo a maimaita abin da ya faru da Ƙabila da Habila, ku yi abin da ba kyau. Don haka shi yasa nake so ka je ka yi, ka je ina baka umarni. To ya shaƙu da jatuman kuma yana jin shawara. Sai ya ce to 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 baba, na ji. Sai ta tashi sai ta je ta samu annabi Ishaq. Ta ce ka ji abin da na gaya ma wannan yaro, ya tafi wajen, wato ya je wajen wana, wato a ƙasan Uran, ya je ya zauna har lokacin da komai ya wuce, kaga sai ya dawo, sai ya ci gaba da, a ci gaba da mu'amala. Amma yanzu ina jin tsoro kar wani abu ya zo ya faru irin abin da ya faru na wannan Ƙabila da Habila. Ai ƙabilan ma idan na zo zan ba ku tarihi, ku bi ni bashi. Da ya gudu ya tafi ƙasan Yamal, zan gaya muku zuri'arsa inda ta dinga naso, ta dinga naso, malaman tarihi suka dinga bayani, zan gaya muku. Saboda haka shi kenan sai annabi Yaquba da yamma sai ya shirya, ya ɗiba guziri, ya kama hanya, sai tafiya tiryan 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 tiryan, yana tafiya yana tafiya yana tafiya, ya je wani wuri, ya je wani wuri sai ya dare ya yi. To sai ya ɗan samu wani wuri kaman ɗan wuri haka, ɗan duhu haka, sai ya ɗan kwanta. To da zai kwanta, kun san ba filo tun da jeji ne, sai ya ɗauko wani dutse haka sai ya tokara a kansa, sai ya ɗan tokara kaman filo haka, yana kwance yana bacci yana bacci yana bacci yana bacci. Can yace sai na yi mafarki, yace sai na yi mafarki. Kuma lokacin shi ba annabi bane, saboda ƙarami ne, kun gane, shekaransa 10 ne. Sai ya yi bacci, sai ya ce a cikin bacci na sai na yi mafarki. Da na yi mafarki sai na ga, wato sai na ga tsani yana saukowa daga sama, sai na ga kuma mala'iku suna saukowa, suna saukowa. Da suka sauko mala'ikun kuma sai naga kuma mala'iku kuma sun taka matakalan kuma suna komawa sama. Amma cikin mafarkin abin da na yi sai na ji Ubangiji yana gaya mini Allah zai mini albarka kuma Allah zai mini kaza. Yana na ji a cikin mafarkin Allah yana faɗa mini haka a cikin mafarkin. To can sai na farka.
To lokacin da na farka sai na yi marking ɗin wurin, sai na yi marking ɗin wurin, na ce ko idan Allah ya dawo da ni komai ya zama daidai tsakanin da ɗan uwana, na je na samu arziki a wajen. Ya yi wannan alkawarin, ya ce na ɗaya zan cire 1 over 10 a cikin dukiya na. In na samu dukiya zan cire 1 over 10, ina zakka, ina kyauta da shi. Na biyu, in har Allah ya sa komai ya yi daidai ina nan wannan wajen, zan zo na gina wato ɗakin Allah a wajen. Kuna ji na? Zan zo na gina ɗakin Allah a wurin. To yanzu wannan wajen yana Ƙudus yanzu haka, wajen da ya kwanta ya yi mafarki ɗin, inda ya sa dutsen, sai ya alama, ya sa itace, ya sa dutse, ya gyaggyara gyaggyara, sai ya ci gaba da tafiya. Yana tafiya, wato shine ya ce zan zo an gina Baitul Il. Baitul Il, Baitul Il ɗin da yarensu, idan ka ce baitu ai gida ne da Larabci ko? Il ɗin Allah, ɗakin Allah. Idan ka ce Israel, Israel wato abun nan gida. Il, in ka ce Israel wato gida, Il Isra'il, Il bawan Allah, ma'ana kuma wato Allah kenan suke nufi. Kin gane? Kun gane? Il Allah. In an ce Isra'il wato gidan Allah da yarensu. Kun gane ma'anan? A ce Bani Isra'ila, a'a, Bani Isra'ila ne.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم.
Ya Bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan bawan Allah, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, ji Allah.
وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce wato na fifita ku a cikin wato wato a saman mutanen duniya.
يا بني إسرائيل
Ya ku ‘'ya'yan bawan Allah,
اذكروا نعمة الله عليكم.
ku tuna ni'imomin da Ubangiji ya ba ku.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم.
Ku cika alƙawuran da kuka ɗauka, Allah zai cika muku alƙawura. Allah
وإياي فارهبون.
Gashi saura minti 2, da haka yanzu ba zai samu shiga ba. A yi haƙuri, ku bi ni bashi, in mun zo za mu ci gaba da tarihi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jami'an soje, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Jami'an soje da Air Force da Navy da Land Army duka Allah ya musu albarka.
Amin.
A sojojinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Sojojinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Daga kan Inspector General na Najeriya, Allah ya mishi albarka.
Amin.
Har zuwa sojoji wato wanda da kwamishinoni da suke cikin Najeriya, su ma Allah ya musu albarka.
Amin.
DSS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
DSS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Shugaban Civil Defense na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da kuma sauran mukarrabansa a ma'aikatansa, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Kun ga civil defense koyaushe muna nan tare da shi a nan, kuma sojoji ai kun gansu ga sunan, koyaushe muna nan tare da su, kuma 'yan sanda ai kun ga koyaushe muna nan tare da su. DSS ma muna nan tare da su koyaushe wajen gudanar da ayyuka tsaro domin a yi wannan. Muna godiya ma Allah madau sarki. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Custom service ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Custom service ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Prison order na Najeriya, Allah ya musu albarka. Da shauran forces ɗinmu da muke da shi da wanda na tuna NDLEA su ma na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin. Amin.
Da mukarrabansu, Allah ya musu albarka. Da lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da alƙalanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
SAN ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Attorney General namu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Sanatocin mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Shugabannin ƙasa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya rahamce su. Mu kuma da wanda muke raye da su, shugabanni na yanzu, shugaban yanzu kuma Allah ya mishi albarka.
Amin.
Allah ya sa ya gama shugabancinsa lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Da 'yan kasuwanmu, da masu sana'an kiwo, da masu sana'an noma, da masu neman ilimi, da wanda suke jami'o'i, wanda suke Federal Technology FUTY, da waɗanda suke Unimaid, da wanda suke UJ, da wanda suke BUK, da su wanda suke Tatari Ali, da wanda suke ATBU, dukka waɗannan da sauran jami'o'inmu da muke da su a cikin Najeriya, Allah ya muku albarka.
Amin.
Waɗanda suke secondary school su ma Allah ya musu albarka. Nursery school, Allah.
Ya musu albarka. Primary school, Allah ya musu albarka. Matan aure, Allah ya musu albarka. Zawarawa, Allah ya musu albarka. 'Yan mata, Allah ya musu albarka. 'Yan agaji, Allah ya musu albarka. Shugabannin addini, Allah ya musu albarka. Shugabannin addini, Allah ya musu albarka. Maluman addini, Allah ya musu albarka. Maluman addini, Allah ya musu albarka. Alarammomin mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya muku albarka.
وآخر دعوانا عن الحمد لله.